Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi
cikin lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. A labarunmu na yau za ku yi cewa rigimar da ke tsakanin Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango ta zo ƙarshe. Mun samu wannan rahoton ne a wata hira da Adam A. Zango ya yi da wani gidan talabijin. Rahotanni sun bayyana cewa rigimar da ke tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango ta zo ƙarshe. Wannan ya biyo hirar da Sarki Ali Nuhu ya yi da gidan talabijin. Kafin daga bisani shi Adam A. Zango ya hira a gidan talabijin, inda Sarki Ali Nuhu ya nuna cewa tsakaninsa da Adam A. Zango ba wani abu sai mutunci. Daman dai Sarki Ali Nuhu ya taɓa faɗi a baya, inda ya ce duk waɗannan rigingimun da ke tashi to ba tsakaninsa ne da Adam A. Zango ba, sai dai yaran su ne ke haɗa su husuma. Sarki Ali Nuhu ya ce duk lokacin da aka ce na zagi Adam A. Zango, na aza naira miliyan 1 akan duk wanda ya kawo muryata ko kuma wani bidiyo wanda ya naɗa a yayin lokacin da nake zagin Adam A. Zango. Sarki Ali Nuhu ya ce Adam A. Zango ɗan uwana ne a musulunci, sa'annan kuma ɗan uwana ne a wurin sana'a. Masana'antar mu ta Kannywood bata lamunce a rinka faɗa ba, musamman a ire-iren mu wanda kowannen mu ya mallaki yara da yawa a hannun damarsa. Haka dai Sarki Ali Nuhu ya ci gaba da bayani daki-daki, inda dukkanin wanda ya saurari wannan hira zai tabbatar da cewa hakikanin gaskiya ba wata jayayya ko kuma adawa da ke tsakanin Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango. Sai dai Sarki Ali Nuhu ya koka ta ɓangare ɗaya, inda ya nuna cewa ainihin saɓani ne da Adam A. Zango ya kasance ne sakamakon ɗaukar jita-jita da suke yi a tsakanin su, wanda ya mayar da laifin a gefen Adam A. Zango, domin ko ya ce Adam A. Zango yana karɓar jita-jita ne, kuma yanzu komai ya wuce tsakaninsa da shi. Sai dai duk masu saurare za su fahimci cewa yana son ya mayar da laifin ne ga Adam A. Zango. Haka dai aka tattauna da Sarki Ali Nuhu kuma har aka kai ƙarshe, amma dai yanzu ya bayyana cewa tsakaninsa da Adam A. Zango babu wata jayayya. Shi kan shi ma Adam A. Zango ɗin an samu hira da shi, inda shi Adam A. Zango ya bayyana ma Arewa 24 cewa shi fa tsakaninsa da Sarki Ali Nuhu babu wata jayayya. Shi ma Adam A. Zango ya bada misali kwatankacin irin wanda Ali Nuhu ya bayar, ganin cewa yaran su ne ke samun saɓani a tsakaninsu, sai abin ya zo har zuwa ga gunsu. Daman dai yaran Adam A. Zango da kuma yaran Sarki Ali Nuhu babu kyakkyawar fahimta a tsakaninsu, domin kuwa kowannensu yana ganin mai gidansa ne sarki a cikin masana'antar Kannywood, amma dai wanda ake kira da sarki shine Sarki Ali Nuhu, sai dai shi Adam A. Zango ne ana kiransa da Yarima. Wannan dai ne yaren ba su lamunta ba, kowannensu yana ganin cewa shine gaba. Dalili da wannan ne matsaloli ke ta hauhawaya tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu. Kawo yanzu dai gabakunan su dukkanin su magana ta fito kan cewa babu wata adawa a tsakanin su, sai dai kuma ba nan gizo ke saƙa ba, domin kuwa tsakanin yaran Adam A. Zango da kuma yaran Ali Nuhu ba a kawo yuka, ba a ga maciji, don kowannensu ya ja nashi tawaga ya koma gefe, musamman ma magoya bayan Adam A. Zango, domin kuwa damar duk lokacin da aka samu husuma za a ga ta ɓangaren magoya bayan Adam A. Zango ne ake cika samun waɗannan matsalolin. Sai dai shi Adam A. Zango ya bayyana wa al'umma cewa babu hannunsa babu kafarsa a cikin wannan lamarin. Ainihi ma Adam A. Zango ya bayyana ma al'umma cewa abin da ke faruwa ba abu bane wanda yake buƙata, abu ne wanda baya buƙatar sa, kuma idan ya gano ɗaya daga cikin yaransa na da hannu daga ciki, nan take yake ɗaukar mataki. Dan sun ci gaba da sauraron irin waɗannan labaruka da muke kawo muku, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode da lokacin kallo.